Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 49 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Yunwa da ya kwasa manta batun ta yi sakamakon tunani da ya sako shi a gaba. Ta ina zai fara yaɗa mata wani fashi? Dole ya hanzarta don ya fara tsoron mai kiran nan nata. Shi kan baya so su saka shi a ha'ula'i, su sa shi yawo ba riga. Sai da ya raba dare kafin ya miƙe ya ɗauro alwala don gabatar da sallah. Kafin ya zauna ya buɗe Alkur'ani ya shiga karatu a nutse. Yana lumshe idanuwansa yana tuno fuskar maɗinsa. Tare da ita suke yi ya suna tsokanar juna idan mutum ya wani kuskure. Sosai ya roƙi Allah akan abu huɗun nan. Na farko gamawa da duniya lafiya, na biyu shiriya, na uku lafiyar maɗinsa, na huɗu Allah ya bashi sa'a akan yarinyar nan. Dan ya fara tsoron abin da ta yi dan kawai ya ɗan rungume ta tana cewa shi sai rungume rungumen mata. To idan ta san waye shi yaya kenan? Kai ikon Allah, bai taɓa jin tsoron a san yana aikata zina ba sai yau. Da sauri ya nemi Allah ya rufa mishi asiri kar ta ji. To amma wai kishinsa take ko menene? Allah Allah yake safiya ta yi ya saka kayan da ya san dole ma ya kashe ta, sannan ya faɗa mata cewa Munira, ina son ki, ki yarda ki zama sarauniya ta hanyar zamowa matata. Washe gari tun ƙarfe 7 suka nufa asibiti daga masallaci tare da Abi da Hanja. Sun jima a zaune a kusa da ita suna tofa mata addu'a neman sauƙi a wajen Allah. A hankali Abi ke shafa gaban goshinta da ya fes da shi a sanye yana yi mai yi mata daddaɗan kalamai da nunin cewa ta jure ta daure kar ta saka su a wani hali, kar ta manta sunansa, suna buƙatar ta. Hanja kuwa hannunta yake riƙe da shi mai jone da wata na'ura shi ma. A sanye ya ce maganinki a wannan yanayi yana kashe dukkan kuzarin jikina. Ma yau zan fuskance ta, ban san ya za ta ɗauka ba. Da a ce kina nan idanuwanki biyu tare da lafiya da kin tare min ita ko da za ta bauɗe mini. Please ki motsa ko yaya ne ta yadda zan samu ƙwarin gwiwar fuskantar ta. Ki motsa ki nuna min yadda zan yi. Ki motsa ma don Allah. A hankali ya fiye limshe idanuwansa cike da tausayin yaron nashi. Wani tausayinsa ne ya ƙara shigarsa na idan ya ji ta tafiya zai ɗauki abin. Sai dai baya tunanin ƙaramar rigima za ta saka Hanja gane matsala ne ta bibiyar mata da yake. Ba wai a addininsa kaɗai ba, ta matar da yake so idan mai addini ce za ta ji kishinsa. A hankali ya juyo da kansa yana aro dukkan jarumtar da yake da ita don yaƙi da tausayin yaron nasa. Da faɗa a kansa cewa idan har ya jure ya daure ya taimaki kansa a gaban yaron nasa don taimakon yaron nasa ne, ba wai don wani abun ba yake haka. A natse ya kuma haɗe leɓunansa da jikin kunnen ma na dama a sanye ya lumshe idanuwansa ya shiga karanta mata surorin Alkur'ani don ƙara sama mata sukuni a zuciya. Ya yi imani idan me take ciki a da za ta sanya mata cutar ta. Haka har suka gama ziyartar nata suka fito da zummar sai da rana, domin likitocin da ke tsaye a kanta sun ba su lokutan ganawa da ita idan a ra'ayinsu ne, sai dai kuma idan suna son ganin su wannan kuma ba laifi ba ne, sai su zo su ganta su zauna da ita adadin lokacin da suke so, domin a ce wasu idan ana yi wa mutum magana yana ji a mafarkinsa. A falo Abi ya zauna har lokacin bai ga wurgawar Iman ba. Bai san tana wajen mahaifiyarta ta lafiya cike da tsoron bayyanuwar abin da ta aikata, wanda ita da kanta ta san cewa fitina ta janyo wa kanta da kanta. Kamar yadda ya niyya bai koma barci ba, wanka ya ɗauka lokaci mai tsayi yana yi kafin ya fito daga wanka. Wayarsa ya ɗauko ya zauna, bai san irin kayan da ya dace ya saka a irin wannan lokacin ba. Abin da bai taɓa yi ba ne ta hanyar taɓo lambar masu shirya shi na masarautar ya nemi kansu zo ɓangaren shi. Sai na so su yi mai irin shigar da take iya burge mace mai tsatsauran ra'ayi su taya shi shiryawa. Aikan ka ce me a cikin minti 20 suka karasa da dukkan abubuwan bukatun suka zame ɓangaren nasa inda ya zauna daga shi sai rigar wanka. Suka shiga shirya shi ta hanyar sake murje mai fatar shi da sinadarai wanda ya dace a shirya mutum.
Shi kuma ya zauna ya ba su haɗin kai, idanuwansa lumshe yana tunanin ta yaya zai iya da ita ne. Sun ɗauki lokaci kusan awanni a kan shirin Hanja, domin shirin da bai taɓa tsayawa yi ba ne aka yi masa. Bar ta gashin kansa sai da suka gyara mai tsarin shi, aka shafe shi da mayuka. Kayan da aka bashi kan sun yi matuƙar yi mishi kyau. Nan suka hau gyara masa maɓallan wuyar rigar da komai, cike da yaba da irin kyan da kayan suka yi mishi, inda shi ma da kansa yake yabawar a zuciyarsa. Kamfanin Jilita ne suka kawo flowers ɗin da da kansa ya ba da a yi odar su, aka shigo da su. Yana so Abi ya taya shi zaɓe. Aka zube wa Abi a gabansa, wanda jikinsa ya ƙara yin sanyi sosai, yana kallon sa cike da tunanin ya za su kare da yaron nasa. Kyau kamanja ya yi kyau, ruwan kyau da fusga ya yi shi, kayan sun amshe shi sosai. Har ma ya yi musu magana cewa idan har ta amince da maganar da ke tafe da shi, lalle za su na shirya shi kullum. A nan ya bar wayar sai sako yana tambayar idan an shigo mishi da fulawar da yake buƙata. Aka ce an shigo mishi da ita. Abi ne ya shiga lumshe ido lokacin da ya fara sakowa, inda yake fatan Allah ya ɗora shi a kansa a kar su raba hali. Gashi yau mai tsawatar musu ma bata nan. A gaban Abi ya ja ya tsaya yana murmushi tare da yin alamu irin na ya faɗa masa ya yi kyau kuwa. Abi ne ya saki murmushi yana kallon sa ya furta, "Masha Allah my hero, ka yi kyau sosai." Ɗan murmushi ya saki yana ba da umarnin wani yaronsa Darius ya shigo ya faɗa masa irin kalaman da yake gani zai sace zuciyarta. Abi ne ya zauna ya ƙara ba da hankalinsa a kansa yana murmushi. Darius cike da farin ciki ya shiga faɗin, duk matan duniya suna son ina aka tsaya a gaban su a koɗa irin kyansu, farinsu, gashin kansu da dai sauransu. A tausashe Abi ya tattare girarsa ta sama ya furta, "Please Darius, ka dakatar da abubuwan nan da kake faɗa. Domin na tabbata idan ya ƙoƙarin nuna wadda yake so wannan, tabbas za ta nemi faɗa da shi ido rufe. Ba ma irin matan da ake sace zuciyarsu ta haka ba ne. An faɗa maka kowace mace ce wannan ke rufe mata ido? Wata macen tana son magana ta gaskiya ne. Wata macen duk tsakaninta da kai ba ta son kai mata magana irin ta ƙarya." Hanja ne ya dubi Abi yana murza agogon hannunsa. Ya ce, "Abi, ban taɓa jin shakkar duban halitta na yi wa magana kamar yadda nake jin na yarinyar nan ba. Me zan ce mata don ta saurare ni?" Abi ne ya murmushi yana kallon sa ya ce, "Ba tsoronta kake yi ba, tsoron amsar ta kake ji. Balle a irin wannan lokacin ban san ya za ku kare ba." Yana kallon Abi ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "Ni ma na kula saboda rashin lafiyar ma ita ma sai kuka take, ba ta son mu damu." Darius cike da dariya ya ce, "Shugabana, ko dai Princess Iman ce mai wannan sa'ar?" Hanja da yake ta auna maganar Abi amma wani da sauri ya ce, "Abi, ban gane ba, wace ce ta tafi? Me take kuka? Akan me take kukan?" Abi ne ya kuma yarda wa kansa jarumta ya ce, "Ina ga ko a cikin gida ne jiya ta tsinci labarin ka kasance mai yin tarayya da wasu 'yan matan da ba matayen aurenka ba. Ni kan ban san me ya hargitsa ta haka ba. Baka ga kukan da take ba, tamkar za ta mutu. Cewa take kirjinta ciwo, ji take kamar lokacin ta ne. A taimaka a kai ta Nijar." Ganin abin nata da gaske ne ta kasa nutsuwa, da gaggawa na umarci kan a kai ta gida tare da ba da umarnin Attahir Ahmad ya jagoranci tafiyar tasu a cikin jirgi. A hankali ya ɗago dubansa da idanuwansa da suka fara ɗauko maganar Abi ɗin har zuwa inda ya furta sunan mutumin da yake jin haushinsa, har ransa ya sauke akan Abi. Muryarsa a nutse ya ce, "Abi, dakata, ban gane komai ba, please, wace ce ta tafi? Me aka yi mata?" Abi ne ya haɗiye yawu yana ƙara nuni da san shi fa bai san me yasa ba, asali ma nuna cewar shi taimako ya ta hanyar faɗin. Da ƙyar aka iya riƙe Munira tana ihun kuka. Ina ga ta ji magana cewa kana mu'amalantar wasu mata tamkar na aurenka bayan ba na aurenka ba ne. Shine take faɗin zuciyarta ciwo take. Ta ce ba ma za ta iya kwana ba. Na kwatanta rarrashin ta, ganin dare ne a jiyan sai abin ya gagara. A dole na saka aka kai su Nijar ɗin, domin idan ka ga kukan da take sai ka tsorata. Kar a je ta suma ko ta kamu da wani ciwon. Shi yasa. Tsayuwar da ya a gaban Dariyar suna tattaunawa ya ji gabaki ɗaya kafafuwansu za su maka shi da ƙasa ta hanyar ɗaukansa su ne suka nemi zubar da shi ba tare da ya shirya ba. Kansa sai da ya amsa na ɗan lokaci ya sake kura fuskar Abi ido yana kallon shi.
Darius hankali tashe ya riko hannunsa da ƙarfinsa don taimaka masa yana faɗin, ka kula yallaɓai, kar ka faɗi. Da ƙarfi ya janye hannuwansa saboda ɓacin rai yana kallon Abi. Muryarsa a kausa sai ya ce, kana nufin ba ta cikin gidan nan a yanzu haka? Ta tafi ƙasar su don ta ji wannan 'yan magana? Menene damuwarta da wannan maganar ko da ta jin? Ina ce Ubangiji kaɗai nake da damar ba mu dalilin aikata hakan, ba wai wata halitta ba. Abi ne ya taɓe baki yana ɗage kafaɗin sai ya zauna tare da sauke ajiyar zuciya. Ganin bai zube ɗin ba ya ce, ka san dama wani lokacin ina faɗa maka cewa wasu matan da suka san ciwon kansu ba sa koda magana da masu hali irin wannan. Ina ga tana cikin matan ne. Gaban shi ne sai da ya doka da ƙarfi, hakan ya sa burkice ya ce, tana cikin matan da ba sa kula namijin da ya kwanta da wata mace da ba ita ba kenan. Abi ne da sauri yana kallon su, ganin dukkanin su abun mamaki yake ba su. Ya ce, ba haka nake nufi ba. Ina nufin musulma ce ita, sannan al'adunsu na tafiya da addininsu ne. A ƙasarsu aikata hakan datti ne, mai aikata hakan kuma ɗan iska ne. Ba sa ko garajen riƙe hannun juna tsakanin maza da matayensu, ba sa rungume juna da garaje. Namijin da ya mayar da kansa mai biyan buƙatarsa da macen da ba tasa ba, su dukkaninsu kyamatarsa suke yi, domin su ne masa kallon wanda baya jin tsoron Allah. Da mamaki Darius ya ce, kai abun mamaki, saurayi dama ana ƙayyade masa irin macen da zai yi mu'amala da ita. Gaskiya addinin ku akwai takura. To ita ta yaya za ta ce Prince na Ingila zai zauna da mace ɗaya? Lalle tana da rigima. Abi ne ya dube shi a sauƙaƙe ya ce, addini na ba shi da takura. Addini na mai tsafta ne, sannan bai hana mutum auren mace ɗaya ba har huɗu idan har yana iya kamanta adalci a tsakaninsu. Kai naka addinin ai ƙwaya ɗaya ya halitta wa mutum. A haka kuke zaune da sunan matayenku ɗaya, amma 'yan matayenku dubu. Wannan shine adalci? Darius, please ka bar ni na gana da yaro na. Dan rusunawa ya kansa a ƙasa yana mai neman afuwa idan ya ɓata mishi, sannan ya fice da sauri cike da mamakin kai kawon da Hanji yake yi. Ko da yake ya san ko wace ce ta yi wa ta mai wannan abun, to ta yi wa kanta, dan ya tabbata Prince ɗinsu na iya ɗauko dubunti idan yana so. Amma har a yi wa Prince magana mace, wace kalan mace ce bai gani ba, bai yi harka da ita ba? Ai sai dai kar a koma kawai. A nutse Abi ya furta, Hanja ka tsaya waje ɗaya mana. Da ɗan ƙarfi ya ce, na tsaya waje ɗaya? Ina son na tsaya waje ɗaya amma na kasa tsayawa Abi. Me yasa ne? Mene nake fuskantar wannan hukuncin dan na kwanta da mata? Na san addini na ya hana, amma nawa al'adun ba su hana hakan ba. Abi ba ni da aure shikenan sai na tsaya na mutu da ciwo a ciki na ya ta na kurkusa ta. Abi ni na san ba za ta taɓa sona ba. Idan kana son mutum ko me yake aikata ba za ka guje shi ba. Za ka tsaya ne ka fuskance shi. Munira tana soyayya da Attahir ne, ba ni ba. To an faɗa mata shi Attahir ɗin bai san harkar mata ba ne, shine za ta shiga jirgi da shi su koma ƙasar ta ta bar ma a kwance, ni kuma ina yawo kamar ɗan iska. Abi ne ya sassauta murya ya ce, kwantar da hankalinka ɗana. Ba abin ihu ba ne, ka gane ita tana aiki da hanawar addininta, ba ta wasa da wannan kuma tana tsanar mai wasa da wannan. Dukkan musulmin kirki ya dace ya kiyaye dokokin addininsa. Mai son Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa fa. Shin idan ka mutu a cikin aikata zina me zaka je ka ce wa Allah da ya maka rai, ya baka daula, ya baka lafiya da hankali da abubuwa da dama a rayuwa? Me zaka ce masa idan ka tsaya a gabansa ya nemi dalilin ka na aikata hakan bayan kana da damar ajiye mata? A hankali ya baya zauna saman kujerar da ke kusa da shi ya saka hannayensa cikin gashin kansa ya damƙa da ƙarfi. Maganganun da yake a cikin zuciyarsa su ne, shikenan na rasa ta, shikenan na yi wa kaina illa, shikenan na kashe kaina da kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah. Ya Allah ka sanyaya min wannan zafi da nake ji a cikin zuciyata. A hankali Abi ya zauna kusa da shi da tarin flowers ɗin nan sai kamshi suke yi. Ya kamo tafukan hannayensa ya buɗe saka masa ɗaya a nitse. Ya ce, ka tashi ka je. Juyowa ya yi da daddaɗan kamshin flowers ɗin masu sirki da yelo da fari. Kala hannunsa yana kallon Abi tamkar bakon halitta a gare shi. Abi ya ce, idan kai wasa ina tsoron fuskantar ka na baka haƙurin rashin ta. Ka tashi ka je, za a kai ka har ƙofar gidansu. Sai dai ka sani Munira ba irin 'yan matan da ke irin bin Abin da saurayi ya ce ba ne, tana da ra'ayin kanta. Ita asali ma ba ta jin tsoron ka. Allah bai halitta mata tsoron ka ba. Balle ka yi amfani da wannan damar ka saka ta dole. Sannan ta san kana da kyau, ta kuma yarda da haka, amma bai wani dame ta ba. Haka kuma irin sarautar garinmu dariya take bata, cewa take mu da ba ma rawani, Hanja ban san ta yaya za ta dube ka ba. Abin da na sani, idan ka samu kanka a gabanta, kar ka bar zuciyarka, ka bar ta ta faɗi abin da yake cikin zuciyar taka. Labbansa na ƙasa da ke rawa ya samu da ƙyar iya furta, "Abi mafa." Abi ya yi murmushi yana ɗan dukan gefen kafaɗarsa ya ce, "Maɗinka tana tare da Allah. Ni ma zan koma kwana kusa da ita yaro na. Jira ba zai kai ka gaci ba. Kar ka yi jinkiri da yawa, kasancewarka a nan kuma ba shi zai tashi kafaɗin maɗinka ba. Kana gani ka riga ka ɓallo wa kanka ruwa tunda ka faɗi a gaban ƙanina cewar za ka hau mulki. Ina so ka hau shi da darajarka. Daga nan garade za su yi maka rakiya, haka kuma can sarkin garin ya faɗa min cewa ya tara dokarai da dawakan garinsu za su yi maka jagora. Sannan president ɗinsu ya bani magana cewa sojoji tuni suna shiri na zuwanka. Son ka ɗauko abin da ka je nema, please." Idanuwansa ya sunkuyar yana cin zuciyarsa na doka, ya kasa kwakwaran motsi. Har sai da Abi ya yi ‘yar dariya ya ce, "Ban taɓa tunanin ganin tsoronka a bayyane ba sai yau. Ashe kai ma akwai abin da kake tsoro kuma mace?" Da sauri ya kalli Abi yana haɗe fuska ya ce, "Tsoro kuma?" Abi ya gada kai yana faɗin, "Imana, dubu fa, kalli hannunka a damƙe amma sai rawa kake yi, kalli leɓɓanka. Hanja, kai fa sarki ne, sarki na Ingila." Ajiyar zuciya ya sauke, ya miƙe tsaye yana rintsa idanuwansa kafin ya juya da sauri ya fice yana amsa da mahaifinsa. A cikin zuciyarsa ya tarar da taron sojoji. Sai ya ji har wani nauyi na son kama shi, ya ƙara haɗe fuskarsa ya wuce tsakiyar suka nufi wajen jirgin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.